Sana'a dai tana ɗaya daga cikin abubuwan da ke da matuƙar muhimmanci a rayuwar al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. To wasu daga cikin masu bincike akan al'amuran yau da kullum sun nuna daga cikin abubuwan da ke kawo matsaloli a gidajen aure akwai rashin sana'a ga mata a cikin gida. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye muka garzaya wurin wasu daga cikin matan, inda muka ji ta bakin su akan muhimmancin sana'ar mata a cikin gida. Ga dai yanda zantawa tamu da su ta kasance.
Sunana Sa'adatu Mai Kitso Rigacikun.
Sana'ar me kike yi?
Ina sana'an kitso ne. Kowace irin sana'a ga 'ya mace a cikin gida mai iyali yana da kyau. Sana'a ne mai mahimmanci. Duk sana'an da ka riƙe shi ka mai da shi sana'a zai maka komai. Kaga gashi ba ni da lafiya, kwanan nan aka sallamo ni a asibiti, amma bai hana ni yin sana'a na ba. Tunda mu talakawa ne, ba mu dogara da komai ba, mun dogara da Allah ne da sana'an mu. Kuma yana rufa mana asiri. A mafi yawanci yanzu lokaci ya canza gare bare mu masu ƙaramin ƙarfi. Ya kamata a ce mata suna sana'a saboda su taimaki kansu, su taimaki iyalansu. In mijin bai da ƙarfi, dole sai an haɗa hannu biyu sannan abu ke tafiya daidai.
Idan aka ce matan nan a cikin gida babu sana'a, me yake ganin zai ringa faruwa a
Matsalolin rigingimu ne kawai, saboda kowa yana zuciya ni ba ni da shi, kai baka da shi, kaga an samu matsala.
Suna na Hajiya Hadiza Nasiri. Sana'a a gurin ya mace a cikin gida sana'a abu ne mai amfani sosai kuwa. Saboda idan kana sana'an nan, yau in ba sabulun wanka ko wani abu, kafin ka ce namiji ya saya, ka ɗauki kuɗin ka yi amfani da shi ka saya, ba sai ka jira ka ce namiji ya baka ba. Kuma ai ana tallafi, za ka taimaka mishi idan bayi da shi, ko kuma idan bai samu ba, duk da ya samu sai ya baka. Yana da kyau, muhimmanci ne sosai sana'a a cikin gida ga 'ya. Ai ko don biyan bukatun kanka wani abun, ba komai za ka ce namiji ya maka ba. Kana da 'yan uwa, kana da dangi, wani abin in ya taso kana sana'a nan za ka ɗauki kuɗinka ka yi amfani da shi, ba sai ka ce namiji ya maka ba, ba sai ka jira ba. Kuma wani abu na cikin gida, shi namijin za ka taimaka mishi ka mishi. Idan namiji mai yi ne, idan ka yi, in ya samu shi kuma zai ɗauka ya baka kuɗinka.
Sunana Madina.
Kina sana'a mene?
Sana'an koko da ƙosai nake yi. Ina da miji. Gaskiya yana da babban al'amari da yawa. Saboda ni koko da ƙosan nan da nake yi, Allah ya taimake ni, shi ma ya taimake ni. Yawwa, na samu ci gaba sosai a wannan koko da ƙosai da nake yi.
Da shi
Yawwa, saboda haka mijina ya ce kada in bari. Saboda akwai hidiman 'yan uwa da abokan arziki da 'ya'ya duka gabaki ɗaya.
To kikan tallafa ma gidan aurenki da wannan sana'a da yake na koko da ƙosai?
Tabbas ina tallafawa sosai.
Sunana Salma Muhammad, but an fi sani na da Hubba. Mahimmancin sana'a a cikin gida yana da mahimmanci da yawa, saboda wani sa'in akan ɗan samu problem da saɓani game da iyalai.
Tsakanin mata da miji kenan?
Mata da miji, so ba ma fata. Idan wani sa'in bai da shi, ke idan kina sana'a za ki ƙarfafa ma junanku. Ba wanda zai so, ba wanda by mistake zai ji wani hayaniya tsakaninku, saboda kina yi shi ma yana yi. So kuma idan kina sana'a a lokacin zaki san mahimmancin wani sa'in akwai, akwai kuma babu. Saboda ana samun saɓani. Yau za ki yi ciniki, gobe ba za ki ciniki. Wani sa'in sai ki yi sati ma ba a zo an siya abin da kike saidawa ba. So idan ya zo ya ce miki bai da shi, ke ma za ki gane eh, bai da shi ɗin ne, ko kuma yau bai samu ba, saboda ke ma kina business ɗin kina samu. Sai kuma taimako akan yara. Saboda idan yara suka ga kina yi, kina ƙoƙari kina yi, su ma nan gaba idan suka taso za su ce ai ba su zo sun ba su taso sun ga iyayensu a haka ba. So su ma su san yadda za su yi su dinga taimakon juna.
Sunana Rukayya Muhammad Umar. Gaskiya sana'a ga mu mata yana da mahimmanci sosai, musamman ga matan aure, saboda yana taimakawa da yawa. Kamar yanzu yanda abubuwa suka lalace a ƙasarmu nan, to in baka sana'an a gida, bayan da za ka taimaka mai gidanka ga 'ya'yanka. Wani abu ma sai mai gida ya fita ya je ya daɗe a waje bai samu ba. To amma ke in kina ɗan taimakawa da sana'an nan a gida yana ko mu 'yan mata haka, iyayenmu yanzu ƙara shekaru suke suna ƙara wannan. To kaga dole mu ɗan koyi wani sana'a da mu ga taimaka musu ma karan kansu, balantana ɗan abubuwan da yake damun mu ma. Kaga kamar ni, mahaifina ɗauke min makaranta, to wata sa'in ka ko da kuɗin mota zan iya, in ina sana'a na ba sai na je na anshi kuɗin mota wajen shi ba, zan je In biya kuɗin mota na, ɗan abin da zan ɗan ci a makaranta dai, ɗan sauransu dai, ko sha'ani haka nake da shi na ƙawaye na dai, in dai da kuɗi a hannuna ai ba sai na je gun mahaifina ba.
Ke sana'a me kike yi?
Ina kiwon kaji ne.
Eh to, wannan babban ƙalubale ne ga sauran mata, da fatan waɗanda ba su da sana'a za su dawo su rungumi sana'a domin su ma su taimaka ma kansu a gidajen aure. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.